Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. A previous class namu mun yi multiplication of 3 digit by 2 digit number. Yau muna so mu yi 3 digit by 3 digit number kamar yadda kuke gani. Digit uku ana multiplying da digit uku. So muka fara da na farkon nan, 369 times 125. Yanzu za mu jera wannan a place value form kamar yadda muka saba. So wannan unit, tens, 100 ne, kuma dukansu iri ɗaya ne. So za mu jera unit, tens da kuma 100. Sai mu saka wannan 369 ɗinmu, sannan mu sa 125. Yauwa, sai mu sa sign ɗinmu mu nuna cewa multiplication muke yi. Mu sa sign na times, sai mu ja layi mu fara multiplication. So dama za mu fara daga unit ne kamar yadda kuka sani. Idan za ka yi addition, subtraction, multiplication, duka daga unit za ka fara. So muka fara wannan unit ɗin za mu ɗauka, sai mu zagaye number saman nan da shi. Sai mu dawo mu ɗau tens, shi ma sai mu zagaye. Sai mu dawo mu ɗau 100, shi ma sai mu zagaye. So yanzu muka fara da unit ɗin, 5 times 9. Kuma still idan ka ɗau unit ɗin, da unit za ka fara multiplying kafin ka wuce tens, sannan ka wuce 100. So muka ɗauki 5 times 9, wato biyar sau tara, biyar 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 za ka irga har sau tara, ko kuma 9 times 5, za ka irga tara tara sau biyar, duk ɗaya ne, ko ka ce 9 times 5 ko ka ce 5 times 9. Idan ka irga zai baka 45 ne. So idan ya baka 45 ɗin nan, nan gurin digit ɗaɗɗaya kawai muke sawa. So ka kenan sai dai mu ɗau na ƙarshen nan mu saka, sannan shi kuma wannan sai mu carrying ɗinsa zuwa number na gaba, mu kawo shi nan kenan. Sai mu ɗau wannan ɗin mu, still unit, 5 times 6 ya kama nawa? Biyar sau shida kenan, ko kuma shida sau biyar. Muna da nawa? 30. Sai ka haɗa da wannan hudun da ka ɗauko, kar ka manta da shi. Kaga muna da 34 kenan. Kaga shi ma yanzu bara mu iya ɗaukan su duka mu sa a nan ba, sai mu ɗau na ƙarshen mu saka huɗu, sai wannan ko mu kai shi gaba, 3 kenan. Sai mu sake, still dai har yanzu muna unit ɗinmu, 5 times 3, biyar sau uku ko kuma uku sau biyar. Kaga muna da 15 ko? Sai ka haɗa da wannan uku na, kar ka manta da shi. Kaga muna da 18. To yanzu nan gurin tunda mun zo ƙarshe, shine na uku, babu wani a gaba, kaga sai mu sa 18 ɗin mu gabaki ɗaya, tunda babu wani namba a gaba da za mu yi carrying ɗin shi wannan one ɗin. So shine mun gama yanzu da 5. Ka ɗau 5, ka yi unit, ka yi tens, ka yi 100. So ka gama da shi, sai ka dawo kan tens. Za ka ɗau tens shi ma ka faro daga unit. So 2 times 9, biyu sau tara kenan, ko kuma tara sau biyu. Muna da nawa? Muna da 18. Kaga sai mu ɗau wannan. So amma yanzu idan za ka je layi na gaba, za ka yi shifting step ɗaya ne. So sai ka fara daga nan kenan yanzu, 8. Sai wannan 1 ɗin kuma kai carrying ɗinsa zuwa nan gurin. So bari mu sa shi ko somewhere like this haka. So sai mu ci gaba, 2 times 6, wato biyu sai shida kenan. Muna da nawa? 12. Sai ka haɗa da wannan ɗayan naka, 13 kenan. Kaga 13 mu yana nan. Sai mu sa na ƙarshe shi ma kenan, 3. Shi kuma wannan 1 ɗin sai mu carrying ɗinsa zuwa gaba. Shi ma bari mu sa shi ko somewhere like this haka. Sai mu sake sawa, biyu sau uku muna da nawa? Ko kuma uku sau biyu, kaga muna da shida. Ka haɗa da wannan ɗayan naka, kaga bakwai ko? So mun gama da wannan wajen, sai mu sa bakwai ɗinmu. So kaga yanzu mun yi layi na biyu na tens. Mun yi biyu sau tara mun saka, mun yi biyu sau shida mun saka, sannan mun biyu sau uku mun saka. So yanzu sai mu zo layi na 100, shi ma mu ɗauka 1, shi ma sai mu zagaye. 1 times 9, ɗaya sau tara kenan. Still na gaya muku za mu sake shifting. So yanzu daga nan za mu fara, muna da tara kenan. Shifting za ka ringa yi, in akwai wani a gaba ma sai ka yi shifting ka dawo nan, ka fara daga nan. So yanzu ɗaya sau tara muna da ɗaya, ɗaya sau shida muna da shida, sannan ɗaya sau uku muna da uku. So a taƙaice dai mun gama multiplication ɗin nan. In ka ɗau wannan unit ɗin, za ka yi unit, ka yi tens, ka yi 100, ka gama da shi. Sai ka da ka yi na tens, ka ɗauka ka yi unit, ka yi tens, ka yi 100, ka dawo na 100, ka ɗauka ka yi unit, ka yi tens, sannan ka yi 100. So in ka gama, abin da ya saura shine sai mu yi adding ɗin wannan numbers ɗin. So in za mu yi adding yanzu, dukkanin gurin zero ne, kaga 5 ɗin mu zai sauko kenan. Sannan nan gurin huɗu ka haɗa da takwas nawa ne? Kaga muna da 12 ko? So bara mu ɗau duka 12 mu sa a nan ba, sai mu ɗau wannan biyun mu sa. Shi kuma wannan one ɗin sai mu yi carrying zuwa nan. Yawwa, sai mu ce takwas ka haɗa da uku nawa ne? Ka kana da 11 ko? 11 ka haɗa da tara nawa? Ka kana da 20 ko? Sai wannan ɗayan da ka ɗauko, kaga 21 ko? To 21, sai mu sa one ɗin ƙarshen nan. Shi kuma two ɗin nan sai mu yi carrying zuwa gaba. Ɗaya mu haɗa da bakwai muna da nawa? Kaga takwas ko? Takwas mu haɗa da shida muna da nawa? Kaga muna da 14.
Mu haɗa da wannan biyun, kaga muna da 16. So wannan shine 16. Kaga shi ma sai mu sa na ƙarshen shi kuma wannan 1 ɗin sai mu yi carrying zuwa gaba. So ɗaya ka haɗa da uku, kaga muna da huɗu. So wannan a taƙaice shine answer mu, 46,125. So wannan shine answer mu na wannan multiplication ɗin kenan. So za mu bar muku wannan question na biyu, ku gwada ku ajiye mana answer ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗin mu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing wannan bidiyo musamman ma abokananku. Mun gode.